Wanda muka yi nazari a cikin waɗannan ayoyi game da malanta da girman malanta da matsayin malanta da kuma yadda ake aiwatar da malanta a aikace, da kuma irin girman da malamai suke da shi a gurin Allah idan suka yi malantarsu yadda ya kamata. Shine a yi karatu mai zurfi, a yi ilimi mai zurfi, kuma a karantar da mutane tsakani da Allah, a gaya musu abin da Allah ya ce, a gaya musu su yi su yi, a gaya musu abin da Allah ta'ala ya ce su bari su bari, kuma a gaya musu labarai waɗanda Allah ya bayar game da shi ko game da halittarsa ko game da makoma ko game da aljanna ko game da annabawansa. In aka yi wannan, an yi malanta mai tsafta mai daraja. To waɗannan malaman da suka yi wannan suna da daraja a duniya, suna da daraja a lahira, kuma su ne magada annabawa. Sannan akasi shine wanda Allah ya bashi ilimi na Alkur'ani da sunna da sauran ilimummuka masu amfani, ya ƙi ya koyar da wannan ilimin, ko ya ɓoye shi, ko ya karkatar da shi, ko ya amfani da shi wajen neman duniya. To Allah ya gaya mana nau'o'i na azaba kusan guda bakwai da za su faɗa ma wannan malami da ya yi watsi da wannan baiwa da wannan daraja da Allah ya bashi.